Shirin an ji cewa mayaƙan Huti da ke Yemen sun yi gargaɗin cewa za su ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila a kwanaki masu zuwa bayan harin farko da suka kai wa Isra'ilan a jiya. To yanzu kuma Hormuz wadda Iran ta yi ta janyo. A jiya Asabar 'yan Hutun suka kaddamar da harinsu na farko na makamai masu linzami tun bayan da aka fara yaƙin na Gabas ta Tsakiya wata ɗaya da ya wuce. Isra'ila dai ta ce ta kakkaɓo makaman. A lokacin irin wannan barazana da 'yan Hutun suka yi akan jiragen ruwa shekara 2 da ta wuce, yawancin jiragen ruwa da ke zuwa Turai da Amurka sun sauya hanya a Latilas inda suke bi ta Afirka. Iran ta ci gaba da kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a kan ƙasashe yankin tekun Fasha, inda aka bayar da rahoton irin waɗannan hare-hare da ta kai cikin dare a Qatar da Kuwait da kuma haɗaɗɗiyar daular. Iran ta ce ta kai hari kan masana'antun samar da gorar ruwan a Bahrain da haɗaɗɗiyar Daular Laraba, inda ta ce wuraren suna da alaƙa da sojin Amurka. Haka kuma Iran ɗin ta yi barazanar kai hari kan jami'o'in da ke da alaƙa da take zargi an kai wa jami'ar ta a Tehran. Dakarun juyin juya hali na Iran sun yi gargaɗi ga ɗalibai da malamai da kuma mazauna kusa da irin waɗannan jami'o'i da su ƙaurace wa harabar duk wata jami'a ta Amurka da ke yankin da tazarar kilomita 1 idan suna so su wato suna son kansu da arziki. Ta ce dai za ta kai harin har sai Amurka ta soki harin bama-bamai da aka kai wa jami'o'inta. Pakistan ta ce ta cimma matsaya da Iran kan barin jiragen ruwa masu dakon mai guda 20 ɗauke da tutar Pakistan ɗin su wuce ta mashigar Hormuz. Ministan harkokin waje na Pakistan Ishaq Dar ya ce jirage biyu ne za su riƙa wucewa ta mashigar a kullum. Ya bayyana hakan a matsayin kyautatawa. Barazanar da Iran ta yi cewa za ta kai hari kan duk wani jirgin ruwa da ya bi ta mashigar ta dakatar da kusan dukkanin jiragen ruwa bi ta zirin. Jiragen ruwa kaɗan ne dai wato suka wuce ba tare da wata matsala ba, cikin su hadda na Pakistan da India, bayan da Iran ta ba su dama da tabbacin wucewa salin alin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jihar Victoria ta ƙasar Australia ta bayar da damar hawa motoci da sauran ababen hawa na sufuri na jama'a kyauta duk tsawon watan Afrilu mai kamawa, a wani mataki na sassauta matsalar karanci da kuma tashin farashin mai abin da yaƙin Gabas ta Tsakiya haddasa. Ana ganin matakin na wucin gadi zai sa gwamnati ta kashe kusan dala miliyan 50. Ɗaruruwan gidajen mai a ƙasar ta Australia na cewa man da suke da shi ya ƙare. An kuma ɗora alhakin ƙarancin nasa ne akan yadda mutane suke ta rige-rigen saye don su yi tanadi, duk da yadda gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin kwantarwa da jama'a hankali cewa man da ake samarwa bai ragu ba. Firaministan Birtaniya ya nuna alamun cewa yana son dakatar da kamfanonin shafukan sada zumunta amfani da abubuwan da ke sa matasa kamuwa da jarabar amfani da shafukan, yana mai cewa bai kamata a bar irin waɗannan abubuwa ba.
While Sir Keir Starmer said he was open minded about a ban, he said the next generation.
Wakilin BBC ya ce duk da cewa Sir Keir Starmer ya ce shi yana maraba da suka ko kuma wasu shawarwari akan haramci, to amma ya ce al'umma ta gaba ba za ta yafe wa gwamnati ba muddin ba ta ɗauki mataki ba a yanzu. A wata tattauna da aka yi da shi, Keir Starmer ya ce wani muhimmin hukunci da kotu ta yanke a makon da ya gabata Amurka akan kamfanin Meta da Google ka iya zama ɗan ban da zai kai ga ɗaukar ƙarin matakai masu tsauri. Dukkanin kamfanonin biyu dai sun ce za su ɗaukar ƙara akan hukuncin wanda ya samu shafukan na sada zumunta da laifin cewa an tsara su ne ta yadda yara za su iya kamuwa da jarabar son amfani da su. Murtaniya dai yana duba yiwuwar haramta amfani da shafukan sada zumunta ga matasa 'yan ƙasa da shekara 16, inda za ta bi sahun ƙasashe irin su Indonesia da Australia idan ta yi hakan. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da suke biye. Dubban Amurka ne ke gudanar da zanga-zanga a wasu daga cikin biranen ƙasar kan ƙalubalantar gwamnatin Trump. Wannan dai shine karo na uku da ke janyo miliyoyin mutane da ke zanga-zangar wadda suka yi wa lakabi da No Kings, wato babu wani shugaba da zai yi mulkin mulaka'u. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Masu zanga-zangar dai sun shirya ta ne kan irin manufofin da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta kakaba, ciki har da yaƙi da ake yi da Iran da na jami'an shige da fice da tsadar rayuwa. Wata daga cikin jagororin zanga-zangar ta ce,
We need this many people to stand up and show this administration that we are not going to tolerate what's been going on.
Muna son al'umma masu yawa su fito su sanar da gwamnatin nan cewar Ba za mu taɓa amincewa da abin da ke faruwa a halin yanzu ba. Muna da mutane da ke son su fito su samu damar bayyana wa duniya abin da ke faruwa.
People willing to speak up and show up and make their voice heard.
Haka zalika shi ma wani daga cikin jagororin ya ce,
This is the most damage I've ever seen to my own country from inside.
Wannan shine lokaci na farko da na ga irin wannan illa da lalacewa da na taɓa gani a ƙasata kuma daga cikinta, wanda kuma hakan ke shafar kowa. Ana yi wa kowa kallon tamkar waɗanda suke aikata manyan laifuka. An lalata mana tattalin arzikinmu, an lalata mana mutuncin ƙasar ma idan sauran ƙasashen duniya.
With other nations has been destroyed.
A ɗaukacin jiya Asabar, masu zanga-zangar sun mamaye kusan dukkan manyan biranen Amurka, ciki har da New York da Washington da Los Angeles. Kamar dai zanga-zangar da aka gudanar a baya, masu zanga-zangar na riƙe da mutum-mutum. Sai dai fadar White House ta yi wa masu zanga-zangar shagube, inda ta bayyana su da duba lafiyar masu taɓin hankali na Trump.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar da ke aiki a arewa maso gabashin ƙasar da aka yi wa lakabi da Operation Haɗin Kai ta ce ta samu nasarar kashe gwamman mayaƙan ƙungiyar ISWAP Operation Yammacin Afirka a jihar Borno. A wasu sanarwa da rundunar ta fita, ta ce ta samu nasarar kashe mayaƙan ne bayan daƙile wani hari a jiya Asabar. Rundunar ta ce ta kuma samu nasarar ƙwace bindigogi da albarusai da kuma wasu manyan bama-bamai. Sai dai hakan na zuwa ne yayin da al'ummomi da dama ke ci gaba da fuskantar hare-hare da ƙungiyoyin masu makamai, musamman ma a arewacin ƙasar. Ga rahoton Habibu Adamu.
Sanarwar mai ɗauke da sa hannun jami'in yaɗa labarai na rundunar ta Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ta ce dakarun sun samu nasarar kashe mayaka na ISWAP 38, da ta kara da cewa dakarun sun yi musayar wuta da mayaƙan, lamarin da ya sa mayaƙan suka tarwatse, sannan aka bi su da hari ta sama. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consultancy, ya shaida mini cewa.
Mun ga sanarwa rundunar sojan Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ranar Asabar 28 ga wata, inda ta nuna cewa dakarunta a lokacin da suka koyi ƙoƙarin kai ma sansani na soja, wato forward operating base na shi wannan gari Mandara Girau, hari. Duk da yake dai ƙoƙarin da suka yi, dakarun na ƙungiyar Boko Haram din suka yi, sun yi shi yadda suka saba, su fito ta hanyoyi da yawa, abinda muke cewa complex attack. To amma sanarwar na rundunar haɗin kai sai ya nuna cewa lalle tattara bayanai da tantance shi da kuma amfani da dabaru na yaƙi.
Nan kowane hubbasa ya kamata dakarun su yi don ganin nasarar bata tsaya tamkar kashe maciji ba tare da sare kansa ba.
Idan har ana son irin wannan nasarar ya ɗaure kuma tabbatar da cewa an kai ga ƙarshen wayannan ƙungiyoyin, shine bin su har zuwa sansaninsu, a kai musu hare-hare na kashewa a kashe, na kamawa a kashe. Kenan na biyu, hanyoyin da suke samun makamai, a daɗe hanyoyin nan, hanyoyi da suke bi na karɓan kuɗaɗe, haraji da noma da ma'adinai da dai sauransu, dukkan hanyoyin da satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, to a daƙile, a hana wayannan hanyoyin yadda ba za su ringa samun kuɗaɗe ba. Abu na uku shine hanyoyin da suke bi na ɗaukin sabbin mayaka, ya daƙile shi. Sannan na ƙarshe, walwalansu, yawanci kan mashin, babur babur da motoci, da kuma dabaru da ake yi yadda suke samun lantarki har su yi walda da dai sauransu, dabarunsu na sadarwa da gasu nan gasu nan. To a taƙaice dai wayannan nasarori da rundunar sojan Najeriya take samu a baya bayan nan wurin kashe wayanda suke kirarin jihadi abu ne mai kyau, amma dole sai an faɗaɗa shi, an bi wayannan ababen da na ambata har ana son ga tasiri da kuma a kawo ƙarshen matsala na ta'addanci da ke addabar arewa maso gabas.
Cikin kayayyakin da sojojin suka ce sun samu daga mayaƙan na ISWAP sun hada da bindigogi bakwai, kirar AK-47 da manyan bama-bamai da albaru.
Kan al'amuran siyasa a Najeriya ya fara da yi wa Habibu Adamun bayani kan yadda suka ga zaɓen jagororin jam'iyyar da aka yi a babban taron ta na ranar Juma'a a Abuja.
To, babu wani bazata a wannan taro. Kusan duk abin da ya wakana abu ne wanda dama muka yi tsinkayen cewa haka zai faru. Tunda ai an fara waɗannan taruka ne daga matakai daban-daban, kuma hanya ɗaya aka bi aka yi su duka, tun daga matakin ward zuwa na ƙaramar hukuma zuwa jiha da kuma shiya, duka sun yi amfani da abin da suke kira maslaha, wanda aka yi kai akwai tilastawa a ciki. Waɗanda daga ba aka ayyana su akan cewa su ne shugabannin Kusan daman su ne suke kan mukamin, guda uku ne kawai aka canza. A dai jam'iyyar APC kan babu wani ƙalubale ta cikin gida da za su fuskanta. Babban ƙalubale shine wanda za su samu daga jam'iyyun adawa, musamman ma idan aka fara maganar zaɓe ta gadan-gadan.
To amma wasu na ganin kamar akwai yiwuwar jam'iyyar ta fuskanci a matsala, musamman ta ɓangaren yawan fitowar 'yan takara, ganin yadda yanzu za a iya cewa jam'iyyar ta cika tumbatsa, ta karɓe gwamnoni mafi yawa da shauransu.
Eh, tabbas hakan zai iya faruwa, musamman ma ganin cewa da dama daga cikin waɗanda suka tururuwa suka bar jam'iyyar suka jawo jam'iyyar APC din sun yi haka ne saboda tunanin cewa za su sami wata madogara ko kuma hanyar da za su cimma burinsu. To wannan kuma zai kasance cewa kamar za su iya samun turjiya da waɗanda suka samu a cikin jam'iyyu. Sa'an nan kuma kamar yadda muka san halayen 'yan siyasar Najeriya, musamman ma a wannan jamhuriyar, duk lokacin da mutum bai samu abin da yake so ba, ba haƙuri sai ya nemi wata hanya daban. Ana tunanin cewa wannan zai iya zama matsala a jam'iyyar. To amma hakan zai fito fili ne idan aka fara zaɓukan fidda gwani. A fili take cewa da dama daga cikin mutane da suka dawo jam'iyyar, har ma wanda suke jam'iyyar, ba za su iya samun abin da suke so ba. Kuma idan hakan ta kasance, to ba mamaki wasu ko don su fita ko kuma su zauna sai abin nan da yanzu ya yi ƙaurin suna na yin angulu da kan zabo.
To wasu na ganin kamar jam'iyyar ta riga ta sha gaban 'yan adawa.
Ina ganin kusan akwai ƙarin gishiri game da a tunanin mutane da suke cewa ba za a yi adawan ba. Saboda hakan bai daidai da tarihin siyasar Najeriya ba. Mutum zai iya bugun ƙirji ne kawai ya ce APC ta murkushe sauran jam'iyyu idan muka ga sakamakon zaɓukan fidda gwani. Akwai shirye-shirye da dama da ake ta yi a ƙasa wanda kuma ana ta raɗe-raɗi cewa jam'iyya ɗaya ko biyu za su iya zaman cewa su ne tunga ta adawa. Duk da yake da akwai rauni a cikinsu, akwai husume a cikinsu da sauransu. To amma sanin 'yan siyasan Najeriya da na yi a kullum, sai ana tunanin gabas sai ga yamma ta bullo.
Farfesa Abubakar Umar Kari kenan a Jami'ar Abuja. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 15 a Salga da ke Kano. 7 saura minti 15 ɗin kenan a Salga da ke Ghana. Muhammad Annur Muhammad ne ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.